أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A yau kwanan wata 12 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 7 ga watan 1, shekara ta 2020 miladiya. A ci gaba da gabatar da karatunmu cikin wannan daura, Dauratu Manarus Sunna li Dab'i Mutunil Ilmiya, wanda kamar yadda aka sani muna cikin littafi na uku, wanda wannan shine zama na huɗu a cikin littafin An-Nazmul Habir fi Ulumil Qur'an wa Usulit Tafsir na babban malami Su'ud ibn Ibrahim Ash-Shuraim hafizahullahu ta'ala, inda wasala bin al-hadith ila suwaril Qur'an wa ayatuhu, surorin Alqur'ani da kuma ayoyinsa. Mala ya ce wa qismatul Qur'ani min haythu suwar maziyatun ma'lumatun liman sabar, wa hiya arba'un ma'a 110 ma'dudatan mudi'atan kal badri. وقسموا التصوير في القرآن سبعا طوالا والمئين الثاني، ثم المثاني بعدها المفصل، وهكذا الأخير فيه فصلوا. والأصل في الترتيب كان الخلف، وثلث الأقوال حيث الإلف، ورجحا ترتيبه التوقيف، وهو اختيار الحافظ الحصيف. وأجمعوا في عدد الآيات ب6000، وبعد يأتي من المئين بعدها اثنتان. وأجمعوا في الآي للقرآن بأنه التوقيف للترتيب من دون شك ظاهر مريب. صور القرآن وآياته، سورة القرآن da ayoyinsa. Mala ya ce wa ƙismatul Ƙur'ani, rarrabuwar Alƙur'ani min haifu suwar, ta fuskar surori, maziyatun, wani abu ne wanda ya bambanta shi da sauran littattafai. Littafi ne wanda yake muƙassaman ila suwar wal ayat, littafi ne wanda aka rarraba cikinsa ta fuskar surori da ayoyi. To sai mala ya ce maziya ce ta Alƙur'ani, abu ne wanda ya bambanta Alƙur'ani da waninsa a cikin littattafai. Ma'alumatun, kuma sananniya wannan maziya ɗin, liman sabar, ga wanda yake bin wato diddigi, kamar yadda muka faɗa a ina ka ce a asabaru shine wato bincike, sai mutum ya gano ƙwaƙwaf. Mala ce wahiya arba'un ma'a 110, ita arba'u ma'a mi'atin, huɗu tare da 120 da goma, wato 14 ko 114 shine kawai. Ma'adudatan, a bar ƙididdigewa, mudi'atan, wacce take mai haske, kowa yana ganin ta, kalbadiri, kamar wata daren 15 ko kuma 14. Wato rabuwar Alƙur'ani ta fuskar surori abu ne wanda yake maziya ce ta shi Alƙur'ani ɗin, wanda ya saba da waninsa. Sannan adadin surorin Alƙur'ani guda 114, wanda a barke wato ƙididdigewa, mudi'atan kalbadiri, wacce take haske kamar wata daren 14 15. Wa qassamu taswira fil Qur'ani, sannan sun rarraba surori na Alƙur'ani zuwa kamar haka: sab'an tiwalan, akwai as-sab'u tiwal wanda suke a dogaye guda bakwai, wal mi'ina athani, da kuma almi'un wanda ake ce musu almi'un.
Wanda shine rabo na biyu. Sannan thumma al-mathani, sannan akwai al-mathani. Al-mathani ba'daha, bayan al-mathani akwai al-mufassal, akwai kuma al-mufassal na surorinsa. Wannan ana faɗa ne ta fuskar tsayinsu. Malamai sun raba alƙur'ani ta fuskar tsayin surorinsa zuwa gida huɗu, an gane ko? Akwai wato ainihin as-sab'u diwal, guda bakwai wanda suke wato mafiya tsayi. Sannan akwai al-mi'un, wanda suke al-mi'un. Wajen bayanin almi'una, malamai suka ce su ne wanda ayoyinsu suka kai 100 ko kuma suke dab da kaiwa guda 100 ɗin. Kaga ba sai an jeranta su ba kenan, ba a jere suke ba. Ba'daha, sannan akwai almathani. Sannan akwai almathani wanda suke almathani su ne wanda ba su kai 100 ba, ayoyinsu ba su kai 100 ba. Ba'daha, bayansu kuma akwai al-mufassal, wanda suke al-mufassal, wanda suke ƙanana. Wannan malamai suka ce ana ce musu al-mufassal ne saboda yawan alfaslu bainahum, rarrabewa tsakaninsu da basmala. Za ga da ka fara ka kai ƙarshe ka yi bismillah ka ƙara shiga wata. Wa haka zal akhiru, haka abin yake al-akhiru na ƙarshe, fihi a cikinsa fassalu suka rarraba. Wato shi ma idan ka ɗauki al-mufassal ɗin, malamai sun rarraba shi, ba kawai duka ake ce masa mufassal ai shiru ba. Wancan as-sab'u tiwal malamai suka ce shine Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Yunus. An fahimta? Akwai kuma wanda wato ainihin ba saka Yunus a ciki ba, suka ce akwai da wato sai aka ɗauki ita Yunus aka saka Anfal da Tauba, cewa sura ce guda ɗaya, saboda kaga ita Tauba ai ba a mata basmala. To suka ce Anfal wani ɓangare ne na Tauba ɗin, an gane, sura ce guda ɗaya. So ala ayi hal dai wannan shine ɗan saɓanin da aka samu, amma malamai suna saka suratul Yunus ita ce. Wannan su ne as-sab'u tiwal. Sannan kuma almi'una, kamar yadda muka faɗa, daga mi'a ne, 100, su ne wanda ayoyinsu suka kai 100 ko kuma suna dab da kaiwa 100. Sai kuma almathani, su ne wanda ayoyinsu ba su kai 100 ba. Sannan akwai almufassal. Mufassal su kuma shine daga suratul Hujurat har zuwa ƙarshen Alƙur'ani, daga Hujurat zuwa ƙarshen Alƙur'ani, wanda shi ma suka rarraba shi ila akwai al-mufassal at-tiwal, akwai al-awsat, akwai al-qisar. Al-mufassal at-tiwal shine daga ita abin nan kenan suratul Hujurat har zuwa kan suratul Buruj, sune at-tiwal, an gane, al-mufassal at-tiwal. Sannan kuma daga suratul A'la, a suratul Tariq, an gane, zuwa lam yakun alladhina kafaru, shi kuma sune al-awsat a cikin al-mufassal al-awsat kenan. Sannan kuma daga Zalzala har zuwa Nasi sune a al-mufassal al-qisar, al-mufassal al-qisar. So wannan sune shine mala yace wa hakaza al-akhiru fihi fassalu, haka abin yake, al-akhiru fihi shine al-mufassal kenan ko. Fassalu shi ma sun rarraba shi zuwa aji aji, zuwa al-fusul. Mala ce wal aslu fi tartibi kana al-khulfu, asali wajen jeranta surorin Alqur'ani zuwa yanda muke ganin su a haka, Fatiha ce a farko, Bakara take biye mata, Ali Imran wa hakaza. Mala yace kana al-khulfu, an yi saɓani a ciki. Wa thallithil aqwala, wato ka saka maganganun su zama guda uku, an gane ko, wato sabanin da aka yi maganganu ne guda uku, shine wa thallithil aqwala, ka sanya maganganun su zama guda uku. Haythul ilfu, idan kana so wato ka tattara su. Al ilfu shine Tattara abu sashinsa ya zama yana da alaƙa da sashi. Wa allafta baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Shine kaga allafa at-ta'alif, shine ake cewa at-ta'alif rubuta littafi, saboda ka ɗauko magana a can, ka ɗauko daga wancan marja'in, ka ɗauko ka tattara su a guri guda ɗaya. Kai kuma wanda kai haka sai a ce maka mai al-mu'allif, abin da aka tattara shi kuma sai zama al-mu'allaf. An gane? To shine to mala ya ce haythul ilfu, idan kana so ka tattara maganganun, to maganganu ne guda uku. Sai ce wa rajjihan tartibahu at-tawqifi, ka wato rinjayar da cewa jerantuwar alqur'ani abu ne wanda yake tauqifi. Tauqifi kamar yadda muka sani, da aka ce tauqifi me ake nufi? Ba za ka ce ba sai an saka ka, wato abu ne wanda yake wato ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama shi ya tabbatar da shi a wannan jerantuwar, ba wai ijtihadi ba ne. Tauqif shine abin da ijtihadi baya iya shiga ciki. Da haka ya ce wa rajjihan tartibahu tawqifi, karin jayar da tartibin alqur'ani ya zama tartibi ne wanda yake tauqifi, ijtihadi baya shiga. Wa huwa ikhtiyarul Hafiz al-hasifi, shine zaɓen wato ainihin abin da al-hafiz al-hasif, wato al-hafiz Ibn Hajar kenan. Idan aka ce al-hafiz aka yi shiru a duniyar ilimi, wanda kalma take fara gaggata akan shi shine shaykhul afwan, shine Ibn Hajar al-Asqalani, al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani al-hasif, wanda yake al-alim. Maganganun da aka yi guda uku ne. Wasu suka ce an jeranta surorin alkur'ani ne bisa ijtihadi na sahabbai, bisa ijtihadi na sahabbai. Manzo sallallahu alaihi wasallama ba shine ya jeranta su a haka ba. Suka kafa da hujja da cewa akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ta dare, bayan ya karanta Fatiha ya karanta Baqara, sai ya tsallake sai ya karanta a Nisa'i, sannan sai ya dawo ya karanta Ali Imran, duka a raka'a guda ɗaya. So kaga ai bai jeranta su ba. Suka ce kenan yana nuna ba shine ya jeranta surori a wannan tartibin ba, ijtihadi ne na sahabbai. Wasu kuma suka ce akwai ɓangaren da manzo sallallahu alaihi wasallam haka aka samu yana karanta shi a wannan jeran, baya canjawa. To dan haka suka ɗauki wannan abu ne wanda yake tauƙifi. Amma akwai ɓangare na alƙur'ani wanda ijtihadi ne na sahabbai. Akwai magana da ta tabbata cewa suratul Anfal da aka sa ta a wannan gurin kafin baka, kafin tauba, wannan ijtihadi na Uthman radiyallahu anhu, ijtihadi ne na Uthman radiyallahu anhu. Amma mala ya ce wa rajjihan tartibahu at-tawqifi, magana mafi rinjaye shine tartibi na surorin alqur'ani abu ne wanda yake tawqifi, ijtihadi baya shiga. Wa huwa ikhtiyarul Hafiz al-hasifi, shine zabi na Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafiz. Wa ajma'u fi adadi al-ayati, mala ya ce sun yi ijma'i. Suwa kenan? Kaga ba su ya faɗa ba, malamai kenan, al-ma'ruf la yu'arraf. Wa ajma'u fi adadil ayati, sun yi ijma'i fi adadil ayati, wajen adadi na ayoyin alqur'ani, bi 6000, da wato 6,000, wa ba'du ya'ti, bayan 6,000 yana zuwa, minal mi'ina, na daga ɗaruruwa, ba'da hasnatani, bayan su wato ainihin a samu rabuwar guda biyu, wato 6,200. An gane ko? Eh, wato malamai sun yi ijma'i akan cewa adadi na ayoyin alƙur'ani 6,000 ne da 200 daidai. Amma wannan magana ta malam fihi nazar, cewa an yi ijma'i, an gane ko? An samu saɓani shi kansa a wajen adadin. Wajen adadin shi ma an samu saɓani na malamai, akwai wanda suka faɗi saɓanin abin da malam ya faɗa a nan. Don haka wannan magana ta wa ajma'u fihi nazar, akwai duba a ciki.
Min almi'ina ba'da hasnatani wa ajma'u fil ayi lil qur'ani. Malamai suka yi ijma'i can kage ce mana wa sallifil aqwala ko? To amma nan wajen ya ce wa ajma'u fil ayi lil qur'ani. Malamai sun yi ijma'i a wajen ayoyi na alqur'ani bi annahu tawqifu, da cewa tauqifi ne littartibi wajen jerantuwarsu. Jerin ayoyi wannan babu saɓani akan cewa abu ne wanda yake tauqifi, ijtihadi baya shiga ciki. Min duni shakkin zahirin muribi, ba tare da shakka wacce take a fili wacce take mai sanya kokonto ba, ba tare da shakka ba cewa ayoyin alkur'ani ayoyi ne wanda suke a ijtihadi baya shiga wajen jerantuwarsu. To sai mala ya ce al-muhkam wal mutashabihu fil qur'an. Al-muhkam wal mutashabih fil qur'ani, abin da yake muhkam da kuma abin da yake mutashabih fil qur'ani a cikin alqur'ani. Mala ya ce wa fil kitabi ma yuqalu al-muhkamu aqul bihi tashabuhun la yu'lamu wa fihi ayatun tadullu annama kullu alladhi bihi yakunu al-muhkama dalilu hadha ayatin min hudi alayka bistidhkarihi al-ma'hudi bal fihi ayatun wa qad qila biha فضمنوا جميعه التشابه دليله من قول خلق البشر ما قد أتى بصورة وهي الزمر وآية قد تجمع القسمين بآل عمران الدليل العين والحق أن الكل لا يعارض والجمع خير ما يكون يعرض فالكل فيه محكم الإتقان فصاحة باللفظ والمعاني والكل يبدى تارة تشابها مثل الذي لمحكم قلنا بها أما الذي يحوي كلا الأمرين فهو اختلاف جاء في القولين عن قوله سبحانه والراسخون فالجل قال الواو فيه قد تكون موضوعة في موضع استئناف عليه فالتوجيه غير خافي والبعض قال الواو أصلا عاطفة قد يعلم التأويل نص عارفة. ما ليتي المحكم والمتشابه في القرآن، abin da yake muhkam da abin da yake mutashabih a cikin alqur'ani. Yake cewa yaqulu an-nazim wa fil kitabi ma yuqalu al-muhkam, a cikin alqur'ani akwai abin da ake ce masa al-muhkam, al-muhkam aw qul bihi tashabuhun, ko kuma ka ce a bihi, wato da shi alqur'ani akwai abin da yake tashabuh, abin da yake mutashabih la yu'lamu, ba a san shi ba. Wa fihi, a cikin alqur'ani ayatun akwai aya tadullu annama, tana nuni annama cewa kullul ladhi bihi, dukkan abin da yake tare da alqur'ani yakunul muhkama, ya kasance muhkam ne. Akwai aya wacce ta nuna cewa alqur'ani gabaki ɗayansa muhkam ne. Dalilu hadha ayatun min hudi, dalilin haka aya ce a cikin suratu Hud, alaika bistizkarihi al-ma'hudi, yake cewa iya gare ka a wato ainihin ka koma ka yi bitarsa al-ma'hud, abin da yake abin wato ainihin sawa wa'adi, shine faɗin Allah madaukakin sarki kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladin hakimin khabir. Kaga kitabun uhkimat ayatuhu, kaga wannan yake nuna gaba ɗaya ayoyin alqur'ani muhkamai ne. An gane. To bal fihi ayatun, mala ya ce bari al-ittirab, fihi ayatun, a cikin alqur'ani akwai wata aya wa qad qila biha, an faɗa da wannan aya ɗin, fadammanu, sai suka wato shigar da shi alqur'ani jami'ahu gaba ɗayansa at-tashabuha, cewa mutashabih ne gabaki ɗayansa. Daliluhu min qawli khallaqil bashar, Dalilin haka iya daga faɗin khallaqil bashar, shine Allah madaukakin sarki. Ma qad ata bi suratin, wanda ya zo a cikin sura, wahiyar zumar, ita ce suratul zumar. Allahu nazzala ahsanal hadith kitabun mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum. Kaga yake cewa kitabun, Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan. Kaga wannan sai yake nuna mai gaba ɗayansa mutashabihu ne, gaba ɗayansa mutashabihu ne. Wa ayatun, sannan kuma akwai wata aya qad tajma'ul qismaini, wacce ta hada ɓangarorin guda biyu, bi Ali Imran ad-dalilul aini, da wato shine a cikin Ali Imran ad-dalilul aini, dalili ne wanda ido zai iya gani. Shine faɗin sa huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Kaga a nan wajen sai nuna cewa me wani ɓangare nasa muhkam ne, wani ɓangare kuma mutashabihu ne. To da ya zaka ba da amsa a cikin wannan? Kaga an samu me, an samu duk ɓangarorin sun shigo ciki. To malai yake cewa wal haqqu, abin da yake na gaskiya, annal kulla la yu'aradu, cewa gabaki babu ta'arudi a cikin alqur'ani mai girma. Ba za ka ce a to kenan shikenan wancan ɓangaren ya warware wancan ɓangaren ba, a'a, alqur'ani babu ta'arudi a ciki. Annal kulla la yu'aradu wal jam'u, hada maganganun gabaki ɗaya, khairu ma yakunu yu'radu, shine mafi alkhairin abin da zai bujuro mana. An gane. Fal kullu fihi muhkamul itqani. To malam nan ya ɗauki menene ake nufi da a can uhkimat ayatuhu, sai yake cewa fal kullu fihi muhkamul itqani, ai ga baki ɗaya alqur'ani muhkam ne, ai muhkam ne fil itqan, wajen kyautata shi, fasahatan bil lafzi wal ma'ani, wajen fasaha da lafazi da kuma ma'ana. An gane ko? Sai ya zama bi ma'ana al-itqan, abin da ake nufi da al-muhkam bi ma'ana al-itqan wa adami tatarruqun naqs ilayhi wa likhtilaqi alayhi fi sihhatihi aw thubutihi. Alqur'ani abu ne wanda ba za ka iya cewa abu ne wanda yake ba tabbatacce ba ko kuma rashin inganci, a muhkam ne tafi wato bi ma'ana al-itqan. Littafi ne wanda yake mai kyan saƙa, abin kyautatawa. To nan shine ma'anar al-muhkam a cikin waccan aya din. Shine mala ya ce al-itqan fasahatan bil lafzi wal ma'ani. Wal kullu yubda taratan tashabuha. Yace amma kuma gabaki ɗaya alqur'ani yubda ana bayyanar da shi taratan wani lokaci tashabuha, gaba ɗayansa mutashabih ne. Mithlu alladhi li muhkamin qulna biha, kamar yadda muka faɗa a cewa shi wato gaba ɗayansa muhkami ne. Tashabuh mutashabihu ne ta fuskar wani ɓangare nasa yana kama da wani ɓangare. Littafi ne wanda a cikinsa akwai akhbar, zaka ga labaran yana maimaituwa, a ba da labarin annabi wato ainihin kaza a ɓangare daban-daban na alƙur'ani, ai ta maimaita kissa ɗin saboda dai a baka wani sako a cikin maimaitawar. So kaga kenan mutashabihu ne. Sannan mutashabihu ne ta fuskar ayoyi na as-sifat, za ga can ta maimaita a can, can ta maimaita a can, in ar-rahmanu alal arshi stawa, za ka sami irinta irinta da yawa a cikin alqur'ani, ya zama mutashabihu ne kenan. An gane? To shine mithlul ladhi li muhkamin qulna biha. Mala ya ce amma alladhi, amma me wato an ake nufi da al-muhkam? Idan aka ce al-muhkam kai tsaye shine ma la yahtamilu illa ma'anan wahidan. Ko kuma muka ɗauki waccan maganar ta uku, mala ya ce amma alladhi yahwi kilal amrayni, amma abin da yake kunshe maganganun guda biyu ko kuma abubuwan guda biyu shine cewa wani ɓangare nasa muhkam ne, wani ɓangare nasa mutashabih ne. Fa huwa ikhtilafun jaa fil qawlaini, wannan saɓani ne wanda ya zo a wato ainihin a maganganu guda biyu.
Kafin mu shiga me wato ainihin ake nufi da al-muhkam da al-mutashabih, can za mu ɗauke shi a matsayin ma'ana ta lugha, eh, waccan aya da waccan aya ɗin. So amma a wannan gurin da ya zo a cikin warrasikhuna, wannan ba zai ɗauki wannan ma'anar ba, an gane. Sai ya zama shine annal muhkam ma la yahtamilu illa ma'anan wahidan, abinda ba zai ɗauki wata ma'ana ba sai wato ainihin ma'ana guda ɗaya, an gane. Misali in muka ce can da Allah yake cewa qul huwallahu ahad, yanzu wannan akwai wata ma'ana bayan wannan? Babu. Allahu samad, akwai wata ma'anar bayan wannan? Lam yalid wa lam yulad fa wa hakaza ila akhiriha wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan muhkam kenan, babu wata ma'ana wadda zaka ƙara bawa wannan wanda ba ita ake nufi ba, ba kai tsaye abin da ya nuni ba. Kaga wannan muhkam kenan. Shi kuma mutashabih shine ma ya tamilu akthara min ma'anan, shine abin da zai iya ɗaukan ma'ana sama da guda ɗaya, wannan ya zama mutashabih kenan. Wannan kaga ba kowa ne zai iya ganewa ba sai wanda yake arrasikhuna fil ilm, wanda suke lalle sun sha ilimi din da gaske, sun sha ilimi da gaske. Misali a can faɗin Allah madaukakin sarki, fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Wannan in ka ga, wato in ka lura da shi zaka ga da Allah ya ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, menene farkon ayar? Wa dakhala ma sujana, menene? Na'am, uzkuruni, uzkurni inda rabbika. Eh, cewa Annabi Yusuf yake faɗa wannan wanda aka sallame shi daga wato wannan prison ɗin, yake cewa uzkurni inda rabbika, wato ka wato tunatar da arrabu ɗinsa, ubangidansa, an gane, shine wannan sarkin, tunatar da shi cewa fa iya nan fa ya kamata shi ma a waiwaye shi. To fa an sahu shaytanu dhikra rabbih, sai shaydan ya mantar da shi ya tunatar da ubangijinsa. Nan da wa ake? Kowanne zai iya ɗauka, tunda can yake cewa udhkurni inda rabbika, kaga wannan an kira shi da suna ar-rabbu, wacce take ɗaukan ma'ana ta lugha ba ta istilahi ba. To yanzu wanda aka aika ɗin aka mantar tunatar da ubangijin nasa, ko kuma Annabi Yusuf aka mantar bai tuna Allah ba ke ƙoƙarin cewa a tunatar da wancan ubangidan nasa. Ma'ana kaga ya kamata ya kai kukansa wajen Allah, ba ya ɗauka cewa a aji a tunatar da wani ba. Tun da farko ma cewa ya me rabbu asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kuma hakan ya tabbata. Kamata yanzu ya ce amma kaga malamai sun yi taharuri cewa ma'ana wacce take ta daidai shine cewa fa an sawu shaytanu zikra rabbihi, ba Annabi Yusuf ake nufi ba, an gane ko? Amma in ka lura ai duk zai iya ɗaukan ma'anar guda biyu, duk zai iya ɗaukan ma'anar guda biyu idan ka lura. To kaga wannan ya zama mutashabihu kenan, wanda zai iya ɗaukan ma'ana sama da guda ɗaya. To wannan kaga zai iya ɗaukan ma'ana sama guda ɗaya. Don haka mala yake cewa fa huwa ikhtilafun ja'a fil qawlaini, an yi wato ainihin saɓani wanda ya zo a maganganu guda biyu, an qaulihi subhanahu warasikhun, a wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. A menene farkon ayar?
Ayata.
Wacce muka ambata yanzu, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat.
والذي أنزل عليك الكتاب عليك الكتاب منه آيات كنا متشابهات.
Kaga wani ɓangare muhkam, wani ɓangare mutashabih, wa ukharu mutashabihat. Sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To kaga nan wajen Allah sai nuna cewa almutashabih la ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san tawili na alqur'ani illa Allah, sai Allah. Sai ce warasikhuna fil ilmi, Da kuma ar-rasikhuna fil ilmi. Yaquluna, suna cewa kullun, duka da muhkam ɗin da mutashabih ɗin, min indi rabbina. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. To nan wajen shine mala yake cewa inda malamai suka samu wannan sabanin har suka yi maganganu guda biyu shine an qaulihi subhanahu warasikhun, faɗin Allah madaukakin sarki warasikhuna fil ilm. Faljullu, mafi yawa cikin malamai, qala, suka ce alwawu fihi qad takunu, wawun din da take wajen warasikhuna ɗin, wannan wawun ɗin qad takunu mawdu'atan fi mawqi isti'nafi, tana wato mahalli wanda yake na al-isti'naf. Al-isti'naf shine a zo da sabuwar magana, an gane ko? Eh, musta'anafa ce kenan. Fi mawqi isti'nafi alaihi, an gane. Fa tawjihu ghairu khafi, taujihi a cikin wannan fuskantarwa abu ne wanda yake ba boyayye ba. In dai ka san nahawu, ka san akwai abin da ake cewa jumla musta'anafa ko jumla wacce take sabuwa ba tsoriya ce akan abin da yake ya gabace ta ba. Wal ba'du qala, wani ba'ari na malamai suka ce alwawu aslan atifa, cewa wawun ɗin nan da take cikin warasikhuna atifa ce, atafi ake akan abin da ya gabata. Qad ya'lamu ta'wila, akwai wanda ya san tawili na alqur'ani, nafsun, wata rai, arifa, wacce take wato ainihin al'arifa, wato ta sani, an gane, masaniya. So wannan idan muka ɗauka cewa ma ya alamu ta'awilahu, babu wanda ya san ta'awili na alqur'ani illa Allah, sai Allah, warasikhuna fil ilm, da kuma me arrasikhuna fil ilm su ma sun sani kenan. So kaga kenan, kaga qad ya'lamu ta'awila nafsun arifa, idan muka ɗauka cewa wawun ɗin nan atifa ce. Idan kuma muka ɗauka cewa ta zo ne fi mawqi isti'naf, to kaga kenan wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, an gama magana. Nan sabuwar magana za a shiga. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Wanda suke arrasikhuna fil ilmi su suna cewa amanna bihi kullun min indi rabbina, an gane. To kaga a wannan shine maganganun da aka yi guda biyu akan wannan. So idan muka ɗauki shi inda aka samu, idan muka ɗauka cewa wawun ɗin nan wawun ce wacce take atifa, to a nan at-ta'wil huna bi ma'ana at-tafsir, an gane. At-ta'wil yana zuwa da ma'anar at-tafsir, an gane ko? Dan haka sai ya zama akwai wato ainihin wata rai da ta sani. Idan kuma muka ɗauka cewa isti'nafi akai, babu wanda ya sani sai Allah, sai ya zama at-ta'wil abin da ake nufi ma ya'ulu ilaihi al-amr, ƙarshen al'amari. Misali, Allah ya ba mu labarin wuta da aljanna, mun gani ba mu gani ba. To kaga wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san me ta'awili, haƙiƙanin abin da zai je ya zo, sai Allah shi kaɗai. An fahimta ko? Shine ma ya'ulu ilaihi al-amr, ƙarshen al'amari, aqibatul amr. Shine kaga tun Allah yake cewa hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Kaga wannan ana magana a ranar alkiyama, lokacin da tawilin abin da aka ba su labari ya bayyana a gare su ƙarara, a lokacin babu damar su ƙaryata. So kaga kenan at-ta'wil ya'ti bi ma'ana me? Bi ma'ana ma ya'ulu ilayhi al-amr. To in ya zama jumla ce musta'anafa, sai ya zama kalmar sai zama wa ma ya'lamu ta'wilahu ya ɗauki waccan ma'anar. In kuma ya zama atifa ce, warasikhuna yana nufin me? Tafsiri kenan, an gane. To wannan shine. Amma kaga malam ya ce fal jullu qala al wawu fihi qad takun mawdu'atan fi mawdi' isti'nafi, fi mawqi' isti'nafi. Kaga shine mafi yawa cikin malamai sun tafi akan cewa tana zama ne a mawdi'i na al-isti'naf, na isti'nafi. Daga ciki akwai Ibnu Abbas yake cewa inna hadhihi alwawu atifa, cewa atifa ce, injiwa Abdullahi dan Abbas, har yake cewa wa ana minar rasikhina fil ilm radiyallahu anhu.
Yake cewa ni ma ina daga cikin ar-rasikhuna fil ilmi alladhina ya'lamuna ta'wilahu. Kaga ta'awil kenan shi a gurin sa bi ma'ana at-tafsir kenan. An gane ko? Eh. To sai kuma al-mutashabihu fi ayati sifat. Sheikh Faddal.
وحقق المقول في الصفات فإنما التفصيل فيه ياتي. أطلق تشابها على الكيفية ولتعلم المعنى بلا بدعية، كقول مالك في الاستواء وهكذا فقس على السواء.
Na'am. Mala yake cewa al-mutashabihu fi ayati sifati. Al-mutashabih abin da yake mutashabih fi ayati sifat a cikin ayoyi na as-sifat. Wannan malam kaga ya mana magana akan al-mutashabih ko? To amma nan menene kuma dalilin da yasa ya ƙara keɓancewa? Saboda akwai abin da yake faruwa, maganganu na 'yan bidiya akan haka, akan abin da ya shafi ayatus sifat. Suna cewa ayatus sifat su ma suna daga cikin mutashabihai, la ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba abin da muka sani akan ayatus sifat. Allah ya ce Ar-Rahmanu ala arshi stawa. To dan haka ba ruwan ba mu sanya ba, shikenan kawai, wato sai dai kawai a tsaya kawai shine a haka. Alal arshi stawa, ba ruwanmu da yaya yaya. An gane ko? Ba wai kaifiya din su suke nufi ba. Idan ka ce alistiwa'u ma'lum, abu ne wanda yake sananne ko? Shine mutum ya ɗaukaka akan wani waje, amma na ana maganar Ubangiji ne, ba wanda ya sanya yaya abin nan, amma kuma muna imani da haka ko? Kamar yadda muka karanta a cikin ha'iyya. To sai malai ya ce wa haqiqil maqula fi sifati, wato ka tabbatar da magana fi sifati a cikin ayatu sifat. Fa inna mat tafsiru fihi ya'ti, domin rarrabewa a cikin ayatu sifat zai zo. Sai yake cewa aqlib tashabuhan alal kayfiyya, kai idlaqi cewa abu ne wanda yake mutashabe akan abin da ya shafi kaifiya. Allah ya ce iya da kaza, iya da hannu, bal yadahu mabsutatani. To amma yaya suke? Atliq tashabuhan alal kayfiyya, sai mu ɗauka wannan mutashabihu ne, la ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Yaya hannun Allah suke? Amma tunda ya tabbatar yana da su, ba ruwan mu, za mu imani ne. Duk saninka da Allah, manzo sallallahu alaihi wasallama ya fika, amma sai yake cewa kilta ya lillahi yamin, duk hannun Allah dama ne. An gane. Wal ta'lamil ma'ana bila bid'iyya, ya ce amma sai ka san ma'anar. Ma'ana shine Allah ya ce iya da hannu, shikenan yana da hannu, sai ka san ma'ana. Amma kuma kaifiya fa, sai ka ce wannan mutashabihu ne. Ka qauli malikin filistiwa'i, kamar maganar Imamu Darul Hijra, Imam Malik, akan abin da ya shafi istiwa'i na Allah. Wa hakaza, haka abin yake, faqis ala sawa'i, sai kai kiyasi a bisa abin da yake daidai. Can an kaga can an tambaye shi akan alistiwa, yake cewa alistiwa'u ma'lum wal kayf majhul was su'alu anhu bid'ah. Cewa istiwa'i abu ne wanda yake sananne, irtifa'i ne ko, amma kaifiyar yaya ya daidaita wannan majhul ne. Ka tsaya kana bin kwakwafi, wannan bid'a ne. So kaga sai ya ce to faqis ala sawa'i, yanda ya faɗa ɗin nan, to akan sauran wato ainihin asifat din masu ma sai ka faɗi haka. So wannan shine. Sai al-ijazu fil Qur'an.
الإيجاد في القرآن. وبك ماذا قيل في الإعجاز في جملة القرآن بالإيجاز؟ تنوعت أقوالهم في أوجه إعجازه، والحق للمستنبه أن القرآن معجز بكله بلفظه وشرعه وعلمه، وتعجز العقول عن مثاله والسورة والعشر من مقاله.
To mala ya ce al-i'jazu fil Qur'an, gajiyarwa a cikin Alqur'ani. Al-i'jaz daga al-mu'jiza, shine abin da ya gajiyar. Kamar yadda muka sani, kowanne annabi yana da mu'jiza wacce da ita yake wato bambanta da sauran mutanensa. Kowanne annabi ana turo shi da mu'jiza daidai da mutanensa. Misali, Annabi Musa an turo shi a cikin mutanen da sun shagaltu da tsafi da sihiri, sai aka bashi mu'jiza wacce me tana kama da aikin mutanensa amma kuma ta danne tasu.
An gane ko? Yulqil asa fa idha hiya hayyatun tas'a ma ila yakhruj yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin wa hakaza. So misalin wannan Annabi Isa an turo shi a cikin mutanen da sun shagaltu da harkar magani, medicine da waye. Wa kana yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta bi idnillah. Kaga sai mu ga ta ƙarya ko ƙarshe, wa yuhyil mauta bi idnillah. To manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an turo shi a cikin mutanen da sun shagaltu da fasaha, iya harshe, sun san harshe, an gane ko? Shi kuma sai aka ba shi shi ma abin da yake mu'jiza ce daidai da mutanensa, daidai da mutanensa. Daga cikin malamai suka ce duk tunda shi an turo shi zuwa ga mutane ne am ga baki ɗaya, sai aka ba shi dukkanin abin da aka ba wa raguwar annabawa. An gane, suka istinbadin haka bayan Allah ya jero annabawa sai yake cewa fabi ulaika alladhina hada Allah fabi hudahu muqtadi fabi hudahum iqtadi. Daga wannan abin da aka ba su duka kado sana gaba ɗaya. An gane ko? Kai ma ka samu wannan shiriya da aka ba su. To da haka sai ya kasance a shi ma kaga an zo da cuta ya warkar da ita a lokacin, da sauran abubuwa da yawa da suka faru, la yas'una alwaqt hatta nadhkuraha. Dan haka an ba shi alqur'ani, mutum ba zai fahimci alqur'ani mu'jiza bace sai ya gane a yaya larabawa suke, ya san larabci, ya san adabi na larabawa, sannan zai fahimci girman alqur'ani a matsayin mu'jiza, har da Allah ya dinga tahaddi da shi, a kawo irinsa, a ci gyaransa, duk suka kasa. Saboda a wancan lokacin balarabe ba abin da ya sa a gaba sai yaransa. Suka ce kai al'arabu kanu yanshiduna ash'ara fil aswaq fi aswaqihim akthar min al-bai'i wash-shira. Suna rera waƙoƙi a cikin kasuwannin sama da yanda suke wato ainihin al-bai'u wash-shira, an gane ko, siye da siyarwa. Saboda ka je abin nan duba ka gani, kasuwa aka je amma kuma sai a yi ta waƙa. Za ka samu, ina jin mun an bata a nan, akwai wanda ya ce ya san sunan kare kawai a larabci guda 70. Guda 70, sunan kare kawai a larabci guda 70. Al'asma'i babban malamin lugha ne, aka tambaye shi ya aka yi iya rera wannan waƙa ta sautu safiru bulbuli tun sab ilai. Kun ga waƙa ce wacce take akwai garaba a cikinta, saboda kalmomin da ya amfani yake cewa kaifa la wa an a'lamu a'rifu lil hajari 40 nasman. Da ya bazan iya rera sai wato ainihin wannan waƙa ba bayan na san sunan dutse a larabci guda 40. Dutse kawai ya san sunansa guda 40 a larabci. So kaga wannan zaka gane girman su. Abdul Malik ibn Marwan yake cewa shayyaban irtiqa'ul manabir khawfan min al-lahan. In hawa mimbari na ba da huɗu ba ya sa na yi furfura saboda tsoron kan ne kuskure a larabci. Shi ya furfurtar da ni. Ku duba Hassan ibn Thabit, balarabe ne, lokacin yana wajen Nabigatu Zabiya da Kansa. Sai Hassan ibn Thabit sai yake rera waƙa yana alfahari da mutanensa, yake cewa lanal jafanatul ghurra yalma'na fi duha wa asyafuna yaqtarna min najdatin dama. Wai yana alfahari lanal jafanatul al-ghurra, muna da tandawara aljafanat, jam'i na jafna kenan ko jam'i na ta aljafanat, muna da su al-ghurra wanda suke da ɗan haske haka, wato iya nuna ana dafa abinci sosai kenan a cikin wannan abin nan ɗin tandawara ɗin. Yalma'ana fid duha, wanda suke yin haske a lokacin walha, lokacin da rana ta fito. Wato iya so ya ce suna yawan girke-girke a wannan lokacin, yalma'ana fid duha, saboda yawan baki da suke. Wa asyafuna, wato asayf ɗinmu, takubbunan mu, yaqtarna min najdatin dama, suna ɗigar da jini saboda gumurzu. Wato iya so ya nuna su mutane ne masu karamci kuma 'yan yaƙi ne, 'yan gwagwarmaya ne. Khansa bayan ta ji wannan take cewa wannan me kake ce? Aftakhiru bi qaumi. Take cewa in kunta taftakhiru bi qaumika falaka sab'ata akhta aw thamaniya a can wani waje. Yace kai kuskure a baiti guda ɗaya guda bakwai.
Lana aljafanat, tace aljafanat jam'u qilla, min al-afdal an taqula lana aljifan wa jifanin kal jawabi wa qusur rasiyat. Lana aljifan da kace al-ghurra, al-ghurru shine abin da yake wani dan ɓangare yayi haske, ghurran muhajjalina min athar wudu. Ya kamata ka ce lanal jifanul bid, wanda gaba ɗayan su haske ne. Da kace yal ma'ana, allamu a larabci shine walƙiya ta ɗan haska ta ɗauke. Ai bai kamata ka ce allamu ba, in dai girkin ake da gaske, sai dai ka ce yushriqna ashruq idza shariqatu shamsu, ai magana ta ƙare. Ya zama kawai yushriqna. Yace ad-duha ba lokacin baki ba ne a al'ada ta Larabawa, ba a baki lokacin walha, lokacin kasuwa ake tafiya. Min al-afdal an taqula yal ma'ana fi duja, dujal layl, da daddare ake baki. Wa asyafuna, as-sayfu jam'u qilla, wa suyufuna yaqtarna, al-qatratu shine dugo ɗaya. Min al-afdal an taqula yajrina, al-jari gudana. Min najdatin dama, addamu ƙwaya ɗaya, dama injina ne. Min al-afdal an taqula dima. Sai da ce to mu ji abin nan kenan, baiti na gaba ce a ina a tsaya iya nan waje, a baiti ɗaya an mun gyara bakwai. To in ka fahimci wannan zaka san Alqur'ani da ya zo yana cewa su zo da shi, su zo da shi, su zo da shi, kuma suka kasa. Ka san mu'jiza ce. To yake cewa umbika ma za qila, zan labarta maka abin da aka faɗa fil i'jazi, wajen i'jazi na Alqur'ani. Fi jumlatil Qur'ani, a jumla ta Alqur'ani, bil ijazi, amma a takeici, wato malam ba zai tsawaita ba. Tanawwa'at aqwaluhum fi awjuhin, mala ya ce maganganun malamai sun nau'antu magana daban-daban, fi aujihin, a fuskoki daban-daban, i'jazihi, wajen i'jazi na Alqur'ani. Wal haqqu, abin da yake na gaskiya, lil mustanbihi, ga wanda yake neman fadaka daga at-tanbihu, annal qur'ana, cewa Alqur'ani mu'jizun, mu'jiza ne, bi kullihi, gabaki ɗayansa, bi lafzihi, da lafazinsa, wa shar'ihi, shari'ar da ke ciki, wa ilmihi, da ilimin da ya kunsa a ciki. Duk babu abin da za su iya kawowa a ciki. Ba za su iya kawo mujarradin lafazin ba, ballantana ma'anar da ya kunsa, ballantana shari'ar da ke cikinsa, abubuwan da Allah ya shar'anta a ciki. Wannan akwai wanda suke cewa ai Alƙur'ani mu'jiza ce iya wato ainihin lafazinsa banda ma'anarsa. An gane, wanda an samu da yawa daga cikin ma malamai sun tafi akan haka, amma wannan magana ce wacce take mai rauni. Gaba ɗayansa mu'jiza ne, babu abin da za su iya kawowa. Da haka mala ya ce wa ta'ajjazul uqulu, hankula suna gajiyawa, an misalihi ay ya'tu bi mithlihi. An gane, kun san wannan shine at-tahaddi na farko kenan ko?
قل إن اجتمعت
Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da a ce sashin su za su taimaka wa sashi, aljanu da mutane duk su haɗu ba za su iya zuwa da Alƙur'ani ba. Sannan mala ya ce wa suratin, haka nan a sura ɗaya a cikin Alƙur'ani ba za su iya zuwa da ita ba. An gane, ƙul fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ka gane aka ce musu aka dawo sura ɗaya, kafin nan an yi sura 10. Shine mala ce wal ashri min maqalihi, da kuma sura guda 10. Wannan shine maratibut tahaddi, tahaddi da Allah yayi da Alqur'ani mai girma. Shine zo da wato ainihin aya guda, a afuwan, sura guda 10 ko? Eh, am yaqulu naftara ko? Qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kaga wannan su da sura guda 10 shi ma duk suka kasa. Daga cikin Mu'tazila akwai wanda suke cewa wai ai ba wai iyawa ne ba za su yi ba, gaba ɗaya hankalinsu aka ɗauke gabarin su ce za su yi. An gane? Ai malam, an gane cewa ba wai iyawa ne ba za su yi ba, kawai Allah ne ya ɗauke hankalinsu ba za su yi ba. To shine malam cewa ta'ajjazul uqulu, suna sane da tahaddin, gazawa suka yi, yanda suke wa Alƙur'ani suke gilli ya cika zuciyarsu, amma ba su dama kuma Kasa an gane, kai ka san iyawa ne ba za su yi ba, iyawa ne ba za su yi ba. Daga ciki akwai a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam an samu Musailimatul Kadhdhab, wanda shi ma yayi da'awar annabta, yake cewa an turo manzo sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mutanen Hijaz, shi kuma an turo shi zuwa ga mutanen Najd. Dan haka kowa sai ya ɗauki ɓangaren sa. An gane ko? Shine wato annabin Najd, shi kuma ɓangaren Hijaz nasa ne, Madina kenan da wannan yankin gabaki ɗaya. Har lokacin da Amr ibn al-As ya zo gurinsa, lokacin bai yi imani ba, yana tare da Musailama, yake cewa ai an sokan masa da Alqur'ani, an sokan masa da inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Faqala Musailama aw ma alaf arafta anni qad unzila alayya mithlaha? Yace ai ni ma an sokan min da kwatankwacinta. Yace inna a'tainaka at-tuffaha fasalli li rabbika wartaha wada anka siyah. Amr ibn al-As mutum ne wanda yake da nauyin hankali, lokacin bai imani bai kalli Musailama ya ce ya Musailama, innaka ta'lamu anni a'lamu annaka kadhab. Bai ma ce kai tsaye kai ce kai ka san na san ƙarya kake. An fahimta, dan haka ba za su iya ba. Na'am, amsalul Qur'an.
أمثال القرآن: تشبيه شيء بالذي في حكمه فهو المثال ولتنل من علمه، وثلث الأنواع للأمثال وهاكها مذكورة كالتالي. فالأول الأمثال بالتصريح للمدح والتذكير والتجريح، ثم التي يدعونها بالكامنة وهي التي تحيي النفوس الآمنة، والثالث الأمثال وحي المرسلة من غير تصريح بلفظ أو صلة.
Mala ya ce amsalul Qur'an, a misali a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki yana buga misali ko wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. To idan aka ce al-misal, me ake nufi? Sai mala ya ce tashbihu shay'in billadhi fi hukmihi, shine a kwatanta abin da yake a tashbihu shay'in billadhi fi hukmihi, kwatanta ko kuma tashbihi na wani abu wanda da wato ainihin billazi fi hukmihi, da abin da zai iya shiga ƙarƙashin hukuncinsa. Fa huwal mithalu, wannan shi ake nufi da almithal. An gane, yana ɗaukar ma'anar at-tashbih. An gane, a kwatanta wani abu da wani abu. Mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara ko saboda sun yi tarayya akan wata siffa wacce take guda ɗaya. Mala ce wal tanal min ilmihi, dan haka ka saurara, tanal min ilmihi, ka samu daga iliminsa. Ilimin me? Amsalul Qur'an kenan. Akwai ilimi a ƙarƙashin abin da ya shafi amsalul Qur'an. Sai mala ce wa thallithil anwa'a lil amsali, ka wato ukunta nau'o'i, wato nau'i guda uku, lil amsali na misali, cewa alqur'a wato ainihin amfila a cikin Alqur'ani nau'i ne nau'i guda uku. Wa haka ha kuzha, mala ce ka riƙe su mazkuratan, a bar ambata, kattare kamar yadda za su zo. Fal'awwalu, nau'i na farko cikin nau'i na misali a cikin Alƙur'ani, akwai al'amfalu bit tasrihi, misali wanda yake bit tasrih, da wato ainihin ƙarara. An gane, misalin da ya fito ƙarara a cikin Alƙur'ani da lafazin almisalu a ciki. Lil madhi wat tadhkiri wat tajrihi, akwai lokacin da ake ba da misali lil madhi dan yabo. An gane ko? Ana buga misali saboda yabo. Wat tadhkiri, haka nan dan me? Tunatarwa. Wat tajrih, haka nan kuma saboda at-tajrih shine azzam, dan wato ainihin zargi. An gane, wannan nau'i na farko kenan, shine wato ainihin nau'in da ya zo da lafazin almisal a ciki, kamar me? Mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Kaga wannan ya zo da lafazin me? Almisal a ciki. Sai wanne?
مثل الذين ينفقون
Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum Fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil.
في سبيل
Kaga wannan menene? Lil madah, saboda yabo. An gane? Sai me? Mathalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathal himar yahmilu asfara. Wannan kaga littajrih kenan, lidham, zargin sa ake yi da wannan misalin. Sai me? Akwai su da yawa. An gane ko? Da haka sai a bibiya na kamathalil ankabuti ittakhadhat baita. An gane ko? Kamathalil ankabuti ittakhadhat baita. Wannan fa daraba Allahu mathalan abdan la na kuma ila zalika, sunan da yawa a cikin Alqur'ani ko. Da haka sai a koma saboda lokaci. Thumma allati yad'unaha bil kamina, sannan a nau'i na biyu, allati yad'unaha bil kamina, wacce suke ce mata alkamina. An gane ko? Shine wannan alkamina din, almithalul kamin, shine misalai wanda Larabawa suke amfani da shi. An gane ko? Wanda akwai amsarsa a cikin Alkur'ani, suke amfani da shi sabiƙan kafin zuwan Ƙur'ani. To da wato bayan wato ainihin zuwan Alkur'ani sai tabbatar da wannan amsal ɗin da ka iya istinbadin su a cikin Alkur'ani. An gane ko? Akwai wata magana, an tambayi Al-Hussein ibn al-Fadl, ake ce masa innaka tukhrijul amsal al-kamina, kana fitar da misalai wanda suke alkamina, su ne amsalul arabi wal ajami, misalai na al'arab, Laraba, wal ajam, da wato ainihin al'ajam, allati kanu yasta'milunaha, wanda suke amfani da ita. To shine suka bashi wasu misalai suke so ya fitar musu da su a cikin Alkur'ani. Akwai magana ta Laraba wanda suke cewa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amura shine abin da yake tsaka-tsaki. To shine sai yake cewa qala al-Husayn na'am fi arba'ati mawadi', akwai wannan a cikin gurare guda huɗu: la faridun wala bikirun awanun baina zalik, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, wa qawluhu ta'ala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basat. An gane? Wa qawluhu ta'ala wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. An gane? Kaga ya ba su amsa. Faqala sai wato aini ake ƙara tambayar sa, fa hal tajidu fi kitabillahi man jahila shay'an adahu? Wato al-insanu aduwwun lima jahila. In mutum ya jahilci abu sai ya me? Sai ya fito na fito da shi. In bai sani ba kawai shikenan sai a ta rigima. An gane ko? Qala na'am fi mawdi'aini, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi falamma yatihim ta'wilu, qawluhu ta'ala wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. An gane? Aka ƙara tambayar sa, hal tajid fi kitabillahi ihdar sharra man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautata masa. An gane? Ya fi mugunta. An gane? In dai babu imani haka kyautata mai amma kuma ce zai ma sharri, to Allah ne kaɗai ya san abin da ya kulle a ransa a kanka. Tunda ƙa'ida kyauta tana me jawo soyayya. An gane? Shine yake faɗa, yake cewa faƙala na'am, ƙala Allah ta'ala wa ma naqamu illa an aghnahumullahu min fadli, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu min fadli. Qala, aka tambaye, wato ai aka tambaye shi, fa hal tajid fi kitabillahi laysa al-khabaru kal ayan? Ji ya ko, afwan, yau afwan, gani ya kori ji. Qala fi qawlihi ta'ala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Kan gane ku? Kaga walaysa al-khabaru kal ayan. Aka ƙara tambayar sa, fa hal tajid fil harakati barakat? Wannan magana ce ta Larabawa, fil harakati barakat, a cikin motsi akwai albarka. In dai zaka tashi to Allah zai samu albarka. An gane ko? Qala na'am fi qawlihi ta'ala wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. An gane ko? To akwai dai a amsal irin wannan, falin fi kitabillahi kama tudinu tudan.
Duk abin da kai ma za a yi maka. Wannan kun san ba hadisi ba ne, akwai masu yawa hadisi ne, kuskure ne, an gane. Qala na'am fi qawlihi ta'ala may ya'mal su'an yujza bihi, an gane, kama tudinu tudan wa ila dalik da sauransu. Kaga wannan su ake nufi da kamina. Amsal ne wanda babu su, babu kalmar almisal a ciki, amma kuma an fitar da misalai wanda suke amfani da Laraba suke amfani da shi. Wannan kusan galibi cikin malamai suna raba amsal na Alkur'ani zuwa wannan kaso biyan, amma nan kun ga malam ya ƙara ko? Sai malam yake cewa wahiyallati tuhyin nufusal amina, wanda irin wannan misalai su ne wanda suke rayar da rayuka wanda suke masu aminci. Athalithu, nau'i na uku, al'amsalu wahiyar mursala, akwai al'amsalul mursala min ghairi tasrihin bi lafzin aw sila, wanda babu wato ainihin tasrihi da lafazin almithal a ciki, sannan babu sila. Ba Larabawa ne suke amfani da shi a wancan lokaci ba kafin zuwan Ƙur'ani, an gane ko? Wanda hadisa ce take faruwa sai ka ji akwai wata aya kamar za ta yi daidai da wannan, an gane ko? Kamar abubuwa sun maka tsamari, abubuwa sun ƙi warwarewa, sai ka ce alaisa subhu bi qarib, har yanzu garin ba zai waye ba, an gane. Irin su me kenan, qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, irin wani abu shikenan ya zo, an gane, wa ma ila zalik. So shi wannan shi ake nufi da mursala, kawai abu ne wanda yake a saki ba kaidi, wani abu ne zai iya faruwa, shikenan sai ka ji ayar ta yi daidai da abin. Aqsamul Qur'an. Na'am.
أقسام القرآن. وإن تريد أن تعرف الأقسام كي لا يكون جاهلا ملاما، فهي التي تراد باليمين وصيغة اليمين في المبين بالفعل ثم مقسم عليه ومقسم به أضف إليه. تعدي الفعل له بالباء كفيت بالنظم عن العناء، ومقسم به من القرآن فإنه منوع البيان، كأن يكون مقسما بذاته أو مقسما ببعض مخلوقاته، فمرة يكون منه مظهرا وتارة يكون فيه مضمرا.
Na'am. Qala an-nazim aqsamul Qur'an, rantsa-rantsa a cikin Alqur'ani. Alqasam shine rantsuwa. Mala ya ce wa in turid an ta'rifa al-aqsama, idan kana so ka san al-aqsam, rantsa-rantse, kai la takuna jahilan mulama, saboda kar ka kasance wawa, jahili kenan, mulama wanda yake abun zargi, saboda jahili abun zargi ne. Fahiyallati turadu bil yamini, a ce wato ainihin jahilcin ka ya kai haddin da baka san me ake nufi da alƙasam ba, ai kaga ka zama abun zargi. To malam sai ya ce fahiyallati turadu bil yamin, alƙasam shine abin da ake nufi da al yamin, wa hafazu aymanakum. Wasiqatul yamin fil mubin, sigar da wato ainihin aka yi rantsuwa da ita a cikin Alƙur'ani shine al-mubin. Bil fi'li shine an yi rantsuwa, wato ainihin rantsuwa tana zama bil fi'li da aiki, thumma muqsamin alaihi, sannan abin da aka rantse saboda shi a kansa, wa muqsamin bihi, sannan muqsamun bihi, abin da aka rantse da shi, adif ilaihi, sannan ka ƙara akan muqsamun bihi ta'addiyal fi'li lahu bil ba'i, shine harful qasam. Ta'addi na shi fi'ilul qasam yana yin ta'addi ne bil ba aw bi ghairiha, an gane ko? Sune a harful qasam al-thalatha, al-wawu wal ba'u wat ta. Kufita bin nazmi anil ana'i, wato an isar maka bin nazmi da rerawa da waƙa, anil ana'i, ba sai ka sha wahala ba. Kaga shikenan a cikin baiti bi malam ya gaya maka ko? Wannan su ne abubuwan da ake rantsuwa da su. Dole a samu me fi'ilul qasam, aikin da ake rantsuwar da shi, fi'il, an gane. Sannan a samu me muqsamun alaihi, abin da saboda shi aka yi rantsuwa din. Sannan muqsamun bihi, abin da aka rantse da shi. Sannan kuma me harful qasmi, harafin da aka yi rantsuwa da shi, alqasami, harful qasam. Wannan su ne me ɓangarorin guda huɗu, an gane ko? Ko kuma Muqsamun alaihi wani lokacin suna ce masa jawabul qasam, jawabin rantsuwa din. An gane ko? Misali in ce maka uqsimu billahi inna zaidan hadiran, ina rantsuwa da Allah Zaidu yana nan. Kaga in nace uqsimu, kaga uqsimu menene? Fi'ilul qasam. Billahi alba'u harful qasam, ko kaga aikin yayi ta'addi da ba'un. Uqsimu billahi, Allahu shine me muqsamun bihi, almuqsamu bihi, abin da aka rantse da shi. Inna zaidan hadiran shine me jawabul qasam, ko kuma muqsamun alaihi, abin da aka yi rantsuwa din saboda shi. To wannan su ne mala ya ce ka ayyakuna afwan wa muqsamun bihi min alqur'ani, abin da aka rantse da shi a cikin alqur'ani, fa innahu munawwa'ul bayani, abu ne wanda bayaninsa ya nau'antu. An gane ko? Ba nau'i, wato ba da nau'i guda ɗaya Allah ya rantsuwa ba. Ka ayyakuna muqsaman bi zatihi, kamar ya zama Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa bi zatihi, da zatinsa. An gane. Aw muqsaman bi ba'di makhluqatihi, ko kuma ya rantsuwa da wani ba'ari na mai halittunsa. Akwai guraren da ya rantsuwa ko da zatinsa, kamar ina fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, kamar ina qul bala wa rabbi wa ma ila dhalik. Sannan kuma aw muqsaman bi ba'd makhluqatihi, ko ya zama yayi rantsuwa da wani ba'ari na me halittunsa. Allah madaukakin sarki yana yin rantsuwa da abin da ya ga dama dan ya nuna girman wannan abun, irin su mai wallaili idza yaksha, wash-shamsi wa duhaha wan najmi la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Kaga ya rantsuwa da wato ainihin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wato Allah yana rantsuwa da wato ainihin wannan abubuwan ne saboda ya duba lalle akwai abun lura a cikin su. An gane ko? Eh, wal qur'anul Hakim da sauran irin wannan. Dan haka iya zama aw muqsaman bi ba'd makhluqatihi, famarratan yakunu minhu muzhara, wani lokacin yana zama muzhar, an gane ko, abin ya zama a fili zahir. Wa taratan yakunu fihi mudmara, akwai lokacin kuma da yake zama mudmar, a ɓoye. An gane ko? Wannan akwai lokacin da zaka iya shafe fi'ilul qasam. An gane ko? Zaka iya shafe fi'ilul qasam, wani lokacin ma zaka iya shafe harful qasam din. An gane ko? Misali washamsi wa duhaha. Washamsi, kaga washamsi huna an shafe me? Ai uqsimu bishamsi, ina rantsuwa da ash-shamsu. Kaga sai aka shafe me? Kalmar uqsim din. An gane ko? Kaga an shafe fi'ilul qasam, to wannan ya zama mudmar kenan. Amma can kaga da yake cewa la uqsimu bi hadhal balad, la uqsimu bi hadhal balad, nan kuma an shafe me? Muqsamun, afwan, an shafe me? An shafe harful qasam. La uqsimu bi hadhal balad, an shafe harful qasam. Wannan malamai suka ce wannan me ake nufi da la uqsimu bi hadhal balad? Suka ce ai bi ma'ana uqsimu bi hadhal balad, wannan la din nafila ce kawai, ba ta da amfani a gurin. An gane ko? Ai uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Su malamai suka ce menene amfanin rantsuwa a cikin Alkur'ani? Tunda in dai Allah iya magana ne da muminai. Kai mumini idan Allah ya wato ainihin baka labarin abu, shikenan kai imani, ba bambanci tsakanin an rantse ko ba a rantse ba, duk za ka yi imani. Shi kuma kafiri idan an yi rantsuwa ne saboda shi, shi dama bai yi imani ba. An gane. Malamai suka ba da amsa da cewa tun da Alkur'ani an saukar da shi da Larabci, to iya bin wato ainihin yadda Larabawa suke amfani da yarensu, suna yin amfani da rantsuwa saboda ƙarfafa magana, kamar can da Allah ya ce wa shamsu wa duhaha Wal qamari idza tala, sai da ya rantse da abubuwa guda bakwai saboda a nuna maka muhimmancin abin da za a ambata. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. A lokacin zaka san girman abun, cewa abu ne wanda yake ba na wasa ba, an gane ko? To ala ayi hal. Usulut tafsir.
أصول التفسير. من يطلب التعريف ليس يتعب، لأنه المعنى الذي يركب، فالأصل ما يبنى عليه الغير، فاحفظه يا نجيب فهو خير. وعرفوا المراد بالتفسير بالكشف والتبيين والتنوير، وقيل بالتعويل في الترادف، وهو الذي له اختيارا قد كفي. وجملة التعريف بالتركيب معلومة للناظر اللبيب، وهي القواعد التي تكون معول التفسير لا ظنون، لأجل أن يصحح التفسير ويبعد التحريف والتقصير.
Mala ce usulut tafsir, kamar yadda sunan littafin ya kunsa ko ulumul Qur'an wa usulut tafsir. To mala yake cewa usulut tafsir, me ake nufi da usulut tafsir? Sai mala ya ce man yatlubu ta'arifa laysa yat'abu, duk wanda yake son ta'arifi, ma'ana ta usulut tafsir, laysa yat'abu, wannan ba zai sha wahala ba, abu ne mai sauƙi. Li'annahu al-ma'ana alladhi yurakkabu, saboda shi ma'ana ce wanda yake al-murakkab, mai hauhawa, ma'ana ce na abin da yake mai hauhawa, al-murakkab. Akwai abin da yake mufrad, akwai abin da yake murakkab, an gane. Fal aslu, me ake nufi da al aslu? Ka'idar ta'arifi, idan abu ya zama murakkab ne, akwai tarkiban idafiyan, akwai tarkiban mazjiyan. Wannan tarkibi ne idafi, to sai ka fara ɗaukan mudafun, an gane, sai kai ta'arifinsa. Bayan ka gama sai ka ɗauki mudafun ilaihi shi ma sai kai ta'arifinsa. Bayan ka gama kuma sai ka me, sai ka haɗa su gaba ɗaya kai ta'arifin su me suke nufi. To malam sai ya fara ɗaukan al'aslu. Me ake nufi da al'aslu? Fal aslu ma yubna alaihi al-ghairu. Al'aslu shine abin da aka gina waninsa a kansa, an gane. Bishiya kaga ana cewa aslu shajara, eh, kasan bishiya, domin me? Rassa sun hau kanta, an gane ko? Don haka ma yubna alaihi alghairu. Fafazhu ya najibu. Mala ce fafasu, ka haddace wannan, ya Najib, ya kai wato ainihin annajib, an gane, wanda yake da karamci, wanda yake wato ainihin Najib. Fa huwa khairu, shine abin da yake mai alkhairi. Wa arraful murada bit tafsiri. Nan ya gama da al'aslu kenan ko? Sai kuma at-tafsir. Mala ce wa arraful murada bit tafsiri, malamai sun yi ta'arifi na abin da ake nufi da at-tafsir. Bil kashfi shine yayewa, ai maka tafsirin abu shine a yaye maka abin kaga abin da yake ciki hakikatan. Wattabiyin, da kuma yin bayani, bayyanar da abu. Wattanwir, da fito da shi ƙarara. At-tanwir shine waqtus firari sabah, lokacin da wato ainihin rana ta fito, an gane, wato ainihin gari ya waye, shine ake ce masa tanwir. To kaga shine abin da ya fito ƙarara, shine tafsiri. Wa qila bit ta'wil fi taradufi, wasu suka ce sun yi ta'arifin at-tafsir bi ma'ana bit ta'wil fi taradufi, wajen at-taraduf, cewa da at-ta'wil da at-tafsir kalmomi ne wanda suke mutaradifat, suna wato ainihin yin daidai da juna, an gane ko? Cewa kalmomi ne wanda suke iri ɗaya. At-ta'wil bi ma'ana at-tafsir, at-tafsir bi ma'ana at-ta'wil. Wa huwa alladhi lahu ikhtiyaran qad qufi. Mala ce wa huwa alladhi lahu ikhtiyar shine abin da malamai suka zaba, qad qufi kuma shine abin da malamai suka karrama, an gane. Qufiya shine akrama ko kuma ukrima. Wa jumlatu ta'arifi fi tarkibi, nan kaga ya ɗauki aslu yayi ta'arifi, ya ɗauki tafsir yayi ta'arifi. Sai mala ya ce wa jumlatu ta'arifi bit tarkib, jumlar ta'arifi idan muka yi kuma tarkibin sa idafiyan, ma'lumatun lin-naziril labibi, wani abu ne wanda yake na sani, ma'luma ce lin-nazir, ga wanda yake da duba, al-labib, wanda yake mai hankali. Jam'in labib shine albab, kuma ya tazakkaru illa Ulul albab. Al-lubbu kuma shine hankali din. Wa yal qawaidul lati takunu. Usulut tafsir shine ka'idoji allati takunu wanda aka saka ta mu'awwalat tafsiri dan ta zama wato ainihin tafsiri yana komawa gare ta, la zununu ba wato ainihin azzununu ba zato kawai, ba mutum kawai ya zo ya tafsiri da ra'ayinsa ba, a'a akwai ka'idoji wanda malamai suka saka, an gane ko? Idan abu kaza ya zo to abu kaza ake nufi kaza da sauransu. Wannan qawaid din mutum ya san su ya kyautata su ya zama tafsirinsa yana komawa kan wannan ka'idojin, an gane ko? Shine usulut tafsir. Li'adli ay yusahhiha tafsiru, saboda tafsiri ya zama ya inganta, wa yab'uda at-tahrifu, sannan kuma ya zama a at-tahrifu kaucewa wajen tafsiri kan abin da yake daidai ya zama yayi nesa, an gane ko? Wato an samu ƙarancin at-tahrif na ma'anar murad, wato ainihin kaucewa daga barin ma'ana wacce take ita aka nufa, wata qasir da kuma kaiwa wato ainihin at-taqsiru gazawa wajen bayyanar da ma'anar alqur'ani din. Shi wato usulut tafsir ilimi ne wanda yake fito da wasu ka'idoji wanda aka saka domin tafsiri ya dinga komawa zuwa gare su, an gane ko? Masadirut tafsir wa anwa'uhu.
مصادر التفسير وأنواعه. مصادر التفسير للعيان ما كان بالمأثور والبرهان، والأخذ بالمأثور فيه أصل بشرط أن يصح فيه النقل. أنواعه تكون من ثلاثة مشهورة بالنقل والوراثة، فخير ما يفسر القرآن بمثله ليبدو البيان، ثم الذي يفسر الرسول ليسهل الطريق والوصول، ثم الذي أتى عن الصحابة أولي النهى والفحم والنجابة. والثاني المصادر التلادي والثاني المصادر التلادي وهو الذي يكون باجتهاد، وربما يدعونه بالرأي، وإن تريد فخذ هديت رأيي.
Tiladi.
إن كان ذا الرأي على الأصول فإنه المحمود للفحول، وإن يكن بالرأي ذاك العم فإنه المذموم كل الذم.
To mala yake cewa masadirut tafsir, masadir masdar shine source ɗin abu, an gane inda ake samo shi, asalin abu kenan ko? To ina ake samo tafsiri na alqur'ani? Mala ya ce masadirut tafsir lil iyani, masdari inda ake samun tafsiri lil iyani, a wato ainihin abin da yake a fili, ma kana bil ma'thuri wal burhani, shine abin da aka samo shi ta fuskar athari, an gane hadisi ko kuma maganganun sahabbai, wal burhani da kuma dalili. Wannan shine masadirut tafsir. Wal akhdhu bil ma'thur fihi aslu, asali a tafsiri shine ba za ka yi tafsiri ba dole sai an samu athari wanda yake tabbatacce daga manzo sallallahu alaihi wasallama ko kuma daga sahabbansa. Wannan shine asali. Bi sharɗi ay yasihha fihi an-naqlu, amma da sharaɗin ya zama naƙaltowarsa naƙaltowa ce wadda take ingantacciya, wato abin da aka naƙalto ɗin daga manzo sallallahu alaihi wasallama riwaya ce wacce take sahiha ingantacciya. Wannan shine asali. Anwa'uhu, nau'i na masadirut tafsir, takunu min thalatha, tana zama daga abubuwa guda uku, mashhuratan shahararriya, bin naqli wal wiratha, ta fuskan naƙaltowa da kuma gado. Wato ainihin wannan sun gada sun an gane ko li annal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirham, gado ta fuskar ilimi kenan. Mashhuratan bin naqli, abu ne wanda yake shahararre, wal bin naqli wal wiratha da kuma gado. Fa khairu ma yufassaru alqur'anu, mafi alkhairin abin da ake fassara alqur'ani da shi shine bi mithlihi, shine tafsirul qur'an bil qur'an kenan, shine alqur'ani ya fassara kansa. Allah ya faɗi wani abu a nan gurin wanda yake bai fito fili ba, a can wani wajen sai ya bayanin haƙiƙanin abin da ake nufi a can ɗin, an fahimta, shine bi mithlihi liyabduwal bayanu, Saboda bayanin ya fito fili, shine ba da ko? Liyabdu al bayanu, saboda ay liyazhar al bayanu, saboda bayanin ya fito fili. Wannan na farko kenan. Nau'i na biyu ma ya ce thumma allazi yufassiru ar-rasulu. Nau'i na biyu shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake fassarawa, liyashula at-tariqu wal wusulu, saboda wato ainihin a samu sauƙi wajen saduwa isuwa zuwa ga wato ainihin ma'anar da ake so da wannan aya ɗin ko wannan ɓangare na Alƙur'ani. An gane. Wannan kaga nau'i na biyu kenan, shine tafsirul Qur'an bil hadith ash-sharif. Thumma alladhi ata anis sahabati. Sannan nau'i na uku na masadirut tafsir shine wanda ya zo daga sahabbai, ulinnuha, ma'abota annuha, hankula, wal faham, da kuma wato ainihin fahimta, wan najaba, da kuma karamci. Wa thaniyal masadiru tiladi. Sai kuma wato ainihin a wannan ana magana akan asari kenan, at-tafsiru bil ma'thur. Sai kuma nau'i na biyu, wannan duk suna ƙarƙashin me? At-tafsiru bil ma'thur. An gane ko? Shine wato ainihin at-tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bil hadith sharif, tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba. Sannan nau'i na biyu mala ce wa thaniyal masadiru tiladi. Nau'i na biyu shine at-tiladi, wanda yake ai al-qadim. At-tiladi shine abin da yake tsoho, wato shi ma wannan abu ne wanda yake tun wancan lokacin ana amfani da shi, ba wai sabo ba ne aka kirkire shi. Wa huwa allazi yakunu bi ijtihadi, shine at-tafsiru bir ra'ayi, shine abin da wato ainihin aka yi shi da ijtihadi, baka samu wani nasi da ya goya maka baya ba, to wannan sai a yi shi da ijtihadi. Wa rubbama yad'unahu bir ra'ayi, sau da yawa suna kiransa da at-tafsiru bir ra'ayi. An gane. To amma shi ma wannan at-tafsiru bir ra'ayi akwai magana, shine ma da cewa in turid fa khudh hudita ra'ayi, idan kana so karka wato hudita Allah ya shiryar da kai, ra'ayi ra'ayina. In kana zar ra'ayu ala al-usuli, an gane, idan ya kasance ra'ayin yana kan asali, wato in kana zar ra'ayu wancan a in kana za ismul ishara din yana ishara ne zuwa ga yad'unahu bir ra'ayi, ba wai iya ishara ne zuwa ga fa khudhu ta ra'ayi din ba, ba ra'ayi na biyu yake nufi ba, ra'ayi na farko. Yake cewa in kana zar ra'ayu, ai in kana hadhar ra'ayu alal usuli, ya kasance a bisa dokoki da malamai suka saka na tafsiri, fa innahu al-mahmud, wannan ya zama ar-ra'ayul Mahmud lil fuhuli, ga wanda suke maza maza, al-fuhul. An gane ko? Wannan kaga menene hashu kenan ko? Mun ambata sosai. Mala ce wa iyakun bir ra'ayi, idan ya kasance da ra'ayi zakal ilmi, ay zakal mazmum al-batil addal, ra'ayi wanda yake abin zargi, abin da yake wato batil, fa innahu al-mazmum kullu dhammi, wannan shine wato ra'ayi wanda yake abin zargi, haƙiƙanin zargi. An fahimta ko? Wato idan ra'ayi ya kasance an gina shi ne akan usul da malamai suka saka min usulit tafsir, wannan ya zama ra'ayul Mahmud. Idan kuma ya kasance kawai san zuciya ne a ciki, ya zama ra'ayun mazmum. Sai an duba kenan. Na.
شروط المفسر.
Na.
وجملة الشروط للمفسر أن يعلم التوحيد للتبصر، وليتق التحريف فيه والهوى، ومن يكن محرفا فقد هوى، وليعلم التفسير والأصول وجملة الحديث والنقول، وأن يجيد النحو واللغات يميز الذين ثم اللاتي، وينبغي أن يلزم الآداب بكونها للطالبين بابا، وليخلص العلم يكن خليقا، ولينصح العدو والصديقا.
Malai ce shurutul mufassir, sharaɗai wanda malamai suka saka ga duk wanda zai yi tafsiri. An gane. Malai ce wa jumlatu shuruɗi lil mufassiri, jumla na ashurut, sharaɗai da malamai suka saka lil mufassir, Ga wanda yake wato ainihin zai zama mufassir, wanda zai yi tafsiri. Na farko, ayi alamar tauhida littabassuri, dole ya zama abu na farko ya san tauhidi.
Na'am.
Littabassuri, saboda ganin hanya, saboda yanzu sai mutum ya faɗa rami, an gane ko? Da haka mala ya ce littabassuri, saboda ya zame masa fitila. Wal yattaqi taharifa fihi, sannan mutum ya ji tsoron at-taharifa fihi, taharifi na ayoyin Alqur'ani, kar ya zama iyayen taharifi na ayoyinsa ko kuma ta'atili. Wal hawa, da san zuciya, kawai abin da wato yake kai ya yi ƙoƙari sai ya lankwasa aya ta yi daidai da ra'ayinsa. A'a, mutum ya nisanci wannan. Wa ayyakun muharrifan wa may yakun muharrifan faqad hawa. Duk wanda yake muharrif, wanda yake taharifi na ayoyin Alqur'ani, yake wato lankwasa su, faqad hawa, wannan ya fada cikin halaka. Allah kai mana tsari.
Amin.
Mala ce wal ya'lami tafsira wal usula, sannan mutum sai ya tashi tsaye ya san tafsiri, ya san kuma usulut tafsir, kamar yadda malam ya ambata a baya. Wa jumlatal hadisi wan nuqula, sannan kuma dole sai ya zama ya san hadisi yanda ya kamata, saboda shi wato ainihin al-muhaddith huwa al-mufassir, an gane? Inna anzalna laka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Manzo sallallahu alaihi wasallama shi ya bayanin me ake nufi a cikin Alqur'ani. Dan haka mutum ya san jumla ta hadisai wato ainihin masu tarin yawa, wan nuqula, da kuma nakaltowa a abin da ya shafi maganganun sahabbai da tabi'ai. Wa ayyujidan nahwa wal lughati, sannan mutum ya zama ya kyautata, ba fa ya sani ba, ya kyautata a lura, an gane ko? Kaga kenan ana buƙata. Wa ayyujidan nahwa, mutum ya zama ya san nahau, wal lughat, ya san abin da ya shafi ulumul lugha, wanda ya shafi adabi, balaga, an gane ko? Da sauran ulumul ala dai. Yumayyizu allazina thumma allati, ya zama yana iya bambance allazina da kuma allati, an gane ko? Wato wannan kaga ya kawo ne ala sabilil misal, ya zama ya san nahau, ya san lugha, ta yanda iya wato iya bambance tsakanin allazina ismul ishara ne ko a afwan ismul mausul, wallati shi ma allati din ismul mausul ne. Wa yanbaghi an yalzama al adaba, ya kamata ga wato ainihin wanda yake mufassir ya zama ya lazumci laduba, bi kauni hali ɗalibina baba, saboda su wato ainihin laduba ga ɗalibi ƙofa ce, an gane? Dole sai mutum yana da ladabi za a buɗe masa ƙofa ya samu abin da yake nema. Wannan mun karanta a ta'alimi. Wal yukhlis ilma, sannan ya zama yana neman ilimi da ikhlasi. Yakun khaliqa, sannan wato ainihin ya zama za khuluqin, mabocin ɗabi'u wanda suke kyawawa. Wal yansahil aduwa was sadiqa, ya zama yana yi wa maƙiyinsa da kuma wato ainihin abokinsa wanda yake kud da kud yana masa nasiha, baya bambancewa tsakanin wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne, an gane? Ko da mutum ka samu sabanin aqida, idan aya ta goya masa baya shikenan sai ka faɗa a haka, kar ka ce zaka dinga tarifi. Asbabul ikhtilaf.
أسباب الاختلاف في التفسير. وجملة الأسباب في الخلاف مبذولة تعد للموافي، مثل القراءات إذا تعددت، وأوجه الإعراب إن ترددت، والاحتمال اللفظ في مراده بجملة المعاني لاعتماده، وهكذا الإطلاق والتقييد، وبلغة الدليل ذا أكيد، والنسخ والإحكام والإظهار حيث المراد ثم الإضمار، كذا الخصوص بعده العموم، كي تكمل الأسباب والفهوم.
To, mala yake cewa asbabul ikhtilaf fi tafsir, sabuba wanda suke bayuwa zuwa ga saɓani wajen tafsirin aya. Menene yake jawo kaga malamai sun yi saɓani wajen fassara aya? Shine abin da zai magana, yake cewa wa jumlatul asbabi fi ikhtilafi fil khilafi afwan, wato ainihin jumla ta dalilai wanda suke jawo saɓani wajen tafsiri mabzulatun, aba ce wacce aka wato ainihin yaɗa ta, tu'addu lil muwafi, wanda ake kirge su, ana ƙirga su lil muwafi, ga wanda yake cikawa. Wannan shi mahashu ne ga wanda yake cikawa, wato ga sunan zai kawo maka adadin su.
Mithlul qira'ati idza ta'addadat, ya zama idan aka samu qira'o'i sun wato ainihin rarrabu, an samu nau'antuwa na riwayoyi, wannan yana jawowa a samu saɓani wajen tafsiri. Ka ƙaulihi ta'ala ko idza qumtum ila salati, sai yake cewa wa arjulakum ila almarafiq, wata qira'ar wa arjulikum, sai ya zama wajen tafsiri kaga dole za a samu bambanci, sai ya zama wa arjulikum ma'tufun ne ala a wamsahu bi ru'usikum, an gane. In kuma ka ce wa arjulakum ma'tufun ne ala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila akhirih, kaga wannan kaga saɓani na wato ainihin abin nan ya wa qira'a diddai da kuma alqira'atani kan riwayatani, haka suke cewa. Dan haka kowanne sai a ɗauka tun da aka ce ai shafa sai ya zama shafa akan hufi, wanda kuma aka ce a wanke dama shine asali, idan babu takalmi sai mutum ya abin nan. Malam ya ce wannan na farko kenan. Wa auduhil i'rabi in taraddadat, haka nan fuska ta li'irabi idan suka wato ainihin nau'antu suma, in taraddadat idan aka samu kai komo, li'irabi yana taka muhimmiyar rawa wajen tafsiri, an gane ko. Misali can da Allah yake cewa faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Nan da aka ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, nan tamshi ala istihya'in qalat ala istihya'in sai zama kaga jar ne wa majrur. Shi kuma ka'idar jar wa majrur dole sai ya kasance muta'alliqun ne bil fi'li. To zaka ji wajen malamai suka zo tafsiri wani lokacin zaka iya gani sun ce ala istihya'in jarun wa majrurun muta'alliqun bi fi'li ja'atu, ko kuma ala istihya'in jarun wa majrurun muta'alliqun bi tamshi ala istihya, muta'alliqun bi fi'li tamshi, ko kuma ala istihya'in muta'alliqun bi madha, bi qalat. Sai zama wai a yaushe take jin kunya din, lokacin da tace inna abi yad'uka, ko lokacin da an gane tamshi ala istihya, ko kuma auja'atu din. Kaga a nan idan aka samu bambanci ta fuskar li'irabi sai zama ma'ana din an samu saɓani wajen tafsiri. Wal ihtimalil lafzi fi muradihi, sannan kuma haka nan ihtimali na lafazi wajen muradin sami, wato ainihin wannan lafazin yake nufi. Bi jumlatil ma'ani li'timadi, kaga can ma da muka biya ko warasikhuna, kaga shi ma nan wajen an samu taraddudi ne wajen li'irabi, wawun ɗin nan atifa ce ko kuma wannan jumla ce musta'anafa, ba atifa bace. To mala ya ce bi jumlatil ma'ani wa li'timali lafzi. Sannan nau'i na gaba shine na uku ko a samu ihtimal na wato lafazin da aka yi amfani da shi a gurin zai iya ɗaukan ma'ana daban-daban fi muradihi, wajen ma'anarsa, bi jumlatil ma'ani, da wato jumla ta ma'anoni daban-daban duk zai iya ɗauka li'timadihi saboda dogararsa akan wannan. Misali can wajen kaga da aka ce fa mallazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, kaga ma tashabaha muka ce zai iya ɗaukan ma'anar maza at-tafsir, an gane ko. Ma tashabaha zai iya ɗaukan ma'anar ma ya'ulu ilaihi al-amr, kaga duk zai iya ɗauka saboda ya tabbata. Dan haka sai a samu saɓani wajen tafsirin. Mala ce wa haka zal itlaq wa taqyid, haka nan wajen itlaqi da taqyidi. Wannan ayar mutlaqa ce, ta yi itlaqi ne akan abu kaza ko kuma ta kayyade iya abu kaza ake nufi banda abu kaza, an gane ko. To wannan shi ma yana jawo abin da yake ake saɓani wajen tafsiri. Sannan wa bulghatu dalili, nau'i na nawa? Na biyar, wa bulghatu dalil, isuwar dalili. Akwai wanda dalili bai zo masa akan wannan ayar tana nufin abu kaza ba ne, an gane. Wani kuma dalili ya zo masa sai ya ga wancan yayi tafsiri sabanin wancan. Zaka aki za akidu wa bulgatu dalili za wancanan ka akidu, wannan lalle yana daga cikin abin da yake mafi ƙarfi wajen saɓani. Amma malamai suka ce yawanci sabanin sahabbai yana ƙarƙashin al-ihtimalul lafaz, lafazin zai iya ɗaukan Ma'ana wacce take sama da guda ɗaya, an gane ko? Saboda shidda ɗinsu wajen ba sa tafsiri da son zuciya. Wan nasku wal ihkam wal izhar, haka nan an nasku, an gane, suna saɓani akan cewa wannan ayar mansuha ce ko kuma a wato ainihin ba mansukhiya ba ce, an shafe ta ko kuma dai tana nan har yanzu. Wannan shi ma yana jawo saɓani. Wal ihkam, haka nan aya ce muhkama ko kuma mutashabiha ce. Wal izharu, haka nan al izharu, an gane, wato wannan al izharu wal idmar kenan, al muzhar wal mudmar, an gane ko? Shine akwai lokacin da za ka ga idan an zo tafsiri ana cewa akwai abin da aka shafe ba a bayyana shi ba, malhuz ne ba malfuz ba, an gane ko? Za a kaddara shi ko wani takadiri ko kaza, musamman wajen li'irabi shi ma ko za a ce to ai za a kaddara wani abu. Shi yasa ake cewa laulat taqdiratu fil nahwu la sara al himaru nahawiyan. Da ba dan ana cewa akwai wani abu wanda za a kaddara ba bayan babu shi, da jaki ma ai ya iya nahawu. Amma saboda za a zo a ce maka wai can wani abu wai muƙaddar bayan babu shi, to shi yasa gaba ɗaya ake shan wahala wajen iya nahawu din, an gane. To dan haka malai yake cewa al-izhar haythul muradu thumma tal idmaru, sannan wato ainihin al-idmar, an gane ko? Eh, wato abin an bayyana shi a fili ne ko kuma akwai abin da aka ɓoye, shi ma wannan yana jawo saɓani. Kadhal khususu ba'dahu al-umum, haka nan al-khas wal 'am, shin wannan abin amun ne ko kuma khasun ne? Akwai abin da taujihi ne zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai banda waninsa. Akwai abin da kuma wani ɓangare na mutane aka yi taujihi zuwa gare su banda wasunsu, an gane. Sannan haka akwai abin da yake am, alkhas wal am dai kai takmulal asbab wal fuhumu, saboda asbab din su zama sun samu cika da kuma wato ainihin fahimta. Sai asalibu tafsir.
أساليب التفسير. تعدد التفسير بالأسلوب، فالأول التحليل للمطلوب، وبعده التفسير بالإجمال، والثالث المقارن المثال، والرابع التفسير بالموضوع، وربما التنويع فيه روعي.
Na mala yake cewa ta'addada tafsiru bil uslubi. Uslubi wanda malamai suke tafsiri da shi ya rabu gida-gida, shine ta'addada bil uslub. Fal awwalu, uslubi na farko, at-tahlili, shine at-tafsiru at-tahlili, an gane ko? Tahlilu lil matlubi, ga duk wanda yake nema. Shine tafsiri tahlili, shine wanda za a ɗauki aya guda ɗaya a fassara ta, a kawo dukkan abin da yake da alaka da ita min ahkamin wa ghairihi. Shine galibi za ku ga shi ake yi yanzu ko? A ɗauki aya guda ɗaya a ta tafiya daga Bakara har sai an je, ko kuma daga Fatiha har sai an je ƙarshen Qur'ani, a ɗauki aya aya ana tafsirin ta. Wannan shine ake ce masa at-tafsirut tahlili. Wa ba'dahu at-tafsiru bil ijmal, sannan kuma tafsirul ijmali, an gane ko? Kawai a yi wato ainihin tafsiri wanda yake mujmal, an gane, shine kawai sharhu ma'anil Qur'anil Karim ijmalan. A zo kawai a ɗauki kalmomi na Alƙur'ani a yi tafsirin su mujmalan gaba ɗaya. Sannan a nau'i na gaba shine mala ya ce wa thalithul muqaran, akwai kuma al-muqaran, tafsiri wanda yake al-muqaran shine malamin tafsiri ya ɗauko tafsirinsa sai ya ɗauko tafsirai da yawa da aka yi. In ya ɗauki aya guda ɗaya sai ya ɗauko malam wane ya ce wato ainihin wannan ayan na nufin kaza, wancan haka, an gane, ya yi muƙarana da tafsirai da aka yi akan wannan aya ɗin ko wannan ɓangaren na Alƙur'ani, shine al-muqaran al-misali, an gane ko? Wanda yake abin bawa misali. Warrabi'u, nau'i na huɗu, at-tafsiru bil mawdu', shine tafsiri da mawdu'i. Kawai sai a ɗauki wani maudu'i guda ɗaya, sai a ɗauko ayoyi wanda suke magana akan wannan maudu'in kawai a zuba, an gane, a yi bayani. Misali sai a ɗauki sallah, sai a ɗebo duk ayoyin da suke magana akan sallah a ɗura a ƙarƙashin babu, sai a ɗauko zakka ma haka, wa ma ila zalik. Shine al-mawdu'i. Wa rubbama tanwi'u fihi ru'i, mala yake cewa wa rubbama, sau da yawa, at-tanwi'u fihi, malaman sun ƙara nawwa'a shi wannan mawdu'i din, an gane ko? Saboda za a iya saka mawdu'ai da yawa a ƙarƙashi mawdu'in sallah, azumi, zakka, wa ma ila zalik. Shine abin da yake ishara annau'a tanwi'u fihi ru'i, wato akwai malaman da sun ga haka.
Sai al-khitam.
الختام.
Na'am.
وفي الختام أفضل السلام على النبي الخاتم الإمام وآله وصحبه الأخيار وتابع على الطريق ساري، بالغة أبيات حسنتين من المئات دافعا للميل.
Al-khitam, mala ya ce khatama. Wa fil khitam, daga ƙarshe, afdalus salami ala nabiyyi, mafificin aminci ala nabi ya tabbata a bisa annabi al-khatamil imami, wanda yake cikamaki kuma al-imam jagora, wa alihi da alayansa, wa sahbihi al-akhyar, da kuma sahabbansa wanda suke zababbu, wa tabi'in ala tariqi sari, wa tabi'in ga duk wanda ya biye musu baya ala tariqi akan wannan hanya da suka biyo, sari yana mai tafiya. An gane. Balighatan abiyatu hasnataini, mala ya ce wanda abiyat ɗinsa a ita na wannan nazamin baligatan ta isu ifnataini minal mi'ati 200, dafi'an lilmaini, saboda tura shakka. Wannan malam ya kawo adadin abiyat ɗin da ke ciki saboda gudun nan gaba. Galibi za ku samu akwai a nazamai wanda za ku ga ana samun bambanci wajen adadi. Musamman kaga abin nan ba iya ita ma ko akwai kware da gaske. Akwai abiyat da aka ƙara, wata nuskar in ka ɗauka za ka ga akwai ƙare-ƙare. Akwai kuma wata nuskar da in ka ɗauka za ka ga bai ma kai 40 ɗin ba. Amma ta mu wacce muka amfani da ita baiti nawa ce? Baiti 40 ce kaga. To amfanin wannan shine in malami da kansa ya faɗi adadin abiyat ɗin, kaga shikenan ya raba rigima, shikenan a huta. To shine ya ce dafi'an lilmaini, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, mun kammala a littafi na uku kenan ko, an-nazmul habir fi ulumil qur'an wa usul tafsir. Alhamdulillah, abinda muka karanta na daidai a ciki Allah madaukakin sarki ya sa mu tarayya a cikin lada, wanda muka yi na.